Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da mata da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan Kano ta buƙaci jama'a da su yi hattara don kaucewa duk wani tashin hankali ko rikici da kan iya faruwa lokacin bikin karamar sallah. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel na subscribe, sannan kuma da naka ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci jama'a da su yi hattara domin kauce duk wani tashin hankali ko rikici da kan iya faruwa a lokacin bikin karamar sallah. Kiran na zuwa ne daidai lokacin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci sarakuna da su shirya hawan sallah, yayin da shi ma Aminu Ado Bayero ya ce shi ma zai yi hawan sallar. Sakon da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook ya ce kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce yana shiri. Ya faɗi hakan ne lokacin da ya karɓi bakuncin wata tawaga daga ƙungiyar masu zaman kansu a jihar a ƙarƙashin jagorancin Dr. Musa Sufi a ofishinsa. Yayin ziyarar, tawagar ta bayyana damuwa kan yanayin tsaro a Kano, musamman lokutan bukukuwan hawan sallah. Tawagar ta ce an shiga damuwa da ta fita baya saboda hasashen tashin hankula da za a samu bayan hawan sallah daga sarakuna biyu a lokaci guda. Da yake mayar da martani kan damuwarsu, CP Bakori ya tabbatarwa al'umman Kano cewa rundunar 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun shirya. Ya ce mun samu labarin cewa wasu na shirin gudanar da bukukuwan sallah daban-daban a lokaci guda. Hakan na iya haifar da tashin hankali. Don haka mun sake tsara dabarun tsaro, muna tattauna da masu ruwa da tsaki tare da ɗaukar mataki da suka dace domin tabbatar da zaman lafiya. Kwamishinan 'yan sanda ya buƙaci al'umman Kano da su zama masu son zaman lafiya, su kasance cikin shiri tare da kai rahoto duk wani abun da ba su gamsu da shi ba. CP Bakori ya ce yayin da muke bikin wannan rana mai albarka, dole ne mu tuna cewa zaman lafiya shine babban ginshiki. Dole ne mu manta da bambance-bambancenmu, mu dunkule wuri guda domin ci gaban jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Rundunar ta jaddada aniyarta na ta tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali tare da buƙatar haɗin kan kowa da kowa domin samun bukukuwan sallah cikin lumana. Bugu da kare, kwamishinan ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu da laifin ruruta rikici da aka yaɗa jita-jitar zai fuskanci hukunci mai tsanani. Ya ce gwamnati tana da cikakken iko na tabbatar da doka da oda, kuma ba za ta lamunci duk wani yunkuri na dagula zaman lafiya ba. Hakan nan wasu masu fashin baki sun yi hasashen cewa rikicin masarautar Kano na iya shafar harkokin tattalin arzikin jihar, musamman kasuwanci da harkokin sufuri. Wasu 'yan kasuwa sun fara bayyana damuwa kan yadda rashin tabbas ke hana su gudanar da harkokinsu yadda ya kamata. A gefe guda, wasu ƙungiyoyin fararen hula na ƙoƙarin shiga tsakani domin ganin an samu maslaha. Ƙungiyar Dattawan Arewa da wasu shugabannin addini sun yi kira da a guji furuci da kan iya kara ruruta rikici. Bayan ga haka, an samu rahotanni ke cewa jami'an tsaro sun kara tsaurara matakan tsaro a wasu yankunan Kano domin kaucewa duk wani yunkuri na da iya tayar da tarzoma. Ana sa ran cewa gwamnati da sauran bangarori da ke da ruwa da tsaki za su ci gaba da tattauna domin magance matsalan ba tare da an kai ga rikici ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.